Gari ya waye.
Masu kallo, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Monday, Monday tushen aiki kamar yadda ake mata ikirari. A yau za mu kasance da Maryam a wannan dandali. Yau Monday ce dai. Kullum akwai abubuwa da kowane ɗan adam yake shiryawa zai shigo da su, sababbin abubuwa a fannin ofis ne, a shago ne, a kasuwa ce, a wajen sana'a hannu ne. Kowa yana da kalan nashi lissafin. Amma dai mu ringa duba me muke yi a kwanaki guda biyu da muke da su, Saturday da Sunday. Yau waɗannan ranaku su za mu kalla, mu ji me Maryam ta aiwatar a cikin waɗannan ranaku, kuma me take shirin yi a cikin kwana 5 ɗin da ta kasance tare da ita.
Ai ban san interrogating ɗina aka zauna za a yi ba. Masu kallo, good morning. Ai ban san interrogating ɗina aka zauna za a yi ba.
Ai da kika ce masu kallo good morning, yau dama a bature kika fito.
Eh, ai ka san yau Monday, abin da ya kamata duk lokacin da za a shiga sabon mako ya zamana a shirye kake. Kamar yadda ka faɗa, wannan ranakun guda biyu suna da amfani. Ranaku ne na farko da zaka huta, na biyu kuma da zaka shirya wa makon da zai zo. Sai ka fito very smart, ka gane, ka san cewa a shirye kake wannan satin. Aiki yana exhausting mutum, kasuwanci ko me kake yi zaka ga ka zama exhausted.
Gaskiya ne.
Amma Monday ɗin ka san an ce ko bature yana tsoron Monday. Ka daina jin tsoron Monday, ba abin tsoro bace ba, ba abin tsoro.
Haka aka yi mata kirari.
Ka fito sharp ɗinka da ƙarfinka, sai ka ga komai ya tafi daidai. Yanzu kamar ni ɗin nan da kake.
Eh, na ganki da ƙarfinki. Maryam, kalli Asabar da Lahadi, Saturday, Sunday, mutane me suke a waɗannan ranaku?
Ƙwarai.
Wasu suna using wannan ranaku domin su nishaɗantar da kansu, wasu su huta, wasu su samu daman karatu, wasu su yi wani abu na daban. Wasu kuma ma Saturday, Sunday ma ba su da ita.
Ƙwarai da gaske. To ai na ji ka ce wasu ba su da Saturday da Sunday.
Wasu ba misali irin wanda suke da sana'an hannu da wanda suke misali masu aikin ɗamara da duk wa'annan ma'aikace aikacen ba su da Saturday, ba su da Sunday.
Na'am, na'am, na'am. Eh to zan iya yi wa masu aikin ɗamara, ka gane, uzuri, amma ni in kana da kasuwa, kana kasuwanci, ko da ba wannan weekends ɗin ba, ka cire rana da za ta zama rana ce taka ta hutawa, ko guda ɗaya ce taka ta hutawa.
Ba su da weekend. Ya rayuwansu take gudana su?
Ai ba zai yiwu a ce ana aiki ko da yaushe ba.
A cikin ranaku guda bakwai da ɗan adam yake da su, a ce kowace rana kana kasuwa, kana wajen neman kuɗi, baka da lokacin da zaka zauna ka huta, baka da lokacin da zaka zauna ka yi nishaɗi, baka da lokacin da zaka zauna ka ji damuwar 'ya'yanka, baka da lokacin da zaka zauna ka ji damuwar iyalanka, baka da lokacin da zaka zauna ka ji damuwar society, kama ka ga ya rayuwar yara take gudana cikin society.
Na'am. To kaga an samu matsala.
Wannan zai baka daman cewa eh, yara na suna rayuwa a community da yake da nake da buƙata.
Ai ko before you know it an tafi an baka, yadda duniyan nan take gudu ba na wasa ba.
So kin ga dai Maryam, yana da kyau a taƙaice waɗanda ba su da ranakun weekends, ranakun ɗan hutu, su ringa sama ma kansu ranaku, musamman a wannan sabuwar shekara da muke ciki.
Ƙwarai.
Kullum muna ta maganar sabuwar shekarar nan domin a canza. Wani abu da kake yi wanda a baya ne baka da lokacin da zaka yi hutu, yan sabuwar shekara ne da ringa samun rana ɗaya da zaka huta a week.
Sosai. A dinga hutawa. Sannan ma masu weekend ɗin wanda aikinsu yana permitting weekend, Saturday, Sunday ɗin, su ma a dinga ƙoƙari ana zama ana hutawa. Wasu zaka ga wannan lokacin ne lokacin su na ziyara da sauransu. Ba wai kar a yi ziyara ba, a yi ziyara, amma at least a cire rana ɗaya a ciki. Maybe idan na huta Saturday sai Sunday na fita, maybe kuma in na fita Saturday in samu dai mutum ya samu lokacin da zai dinga huta, saboda ita ma ƙwaƙwalwa ta dinga huta. Duk wannan yawan ciwon kan da ake samu da sauransu muna yawan gani a nan kiwon lafiya, duk irin wannan abubuwan suna jawo inda ƙwaƙwalwa ba ta hutawa. To Allah ya sa da ƙwaƙwalwa da ka faɗa su dinga hutawa.
Amin summa amin.
Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu tsallaka shirinmu na farko, wato dabarun sana'o'i. Me za mu koya wannan makon a dabarun sana'o'i? Sai mun je mun gani. Ku biyo mu mu kalli dabarun sana'o'i.
Ta barka mu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Cikakken ɗan kasuwa shine wanda yake da kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da abokan hulɗarsa na kasuwanci, haka zalika da kuma kwastomomi. Amma idan mun karasa waɗannan, ana ganin cewa tabbas baka cika ɗan kasuwa ba, kuma kana buƙatar wannan ilimi da gogewa ta wannan fanni domin bunƙasa kasuwancinka. Muna tare da Malam Adam Abbas Hamid daga Jami'ar Tarayya ta Kashere jihar Gombe, wanda da shi za mu kalli muhimmancin kyakkyawar alaƙa a kasuwanci. Malam, barka da shigowa.
Barka dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya ɗalibai?
Lafiya, alhamdulillah.
Ana gishiri ko ana yaji?
Ana kan aiki.
Saboda jami'ar Najeriya ne, sai mun jinjina muku malamai. A yau a ce da daɗi, gobe babu daɗi. To amma dai ba batun jami'a za mu yi ba, bari mu kalli abin da shafi kasuwa.
Na'am.
Shimfiɗar da ne ban sani ba ko ta yi daidai, ta cewa mutum ba zai cika ɗan kasuwa ba sai yana da wato gogewa ta alaƙa tsakaninsa da abokansa 'yan kasuwa da kuma abin da shafi kasuwa. Ban sani ba ko za mu fara da wannan, kai mana shimfiɗa kai.
Eh, ƙwarai da gaske. Wato ita a sana'a da akwai waɗanda suka kewaye ta, ma'ana abokanan hulɗa. Kuma waɗannan abokanan hulɗa ba sa wuce ainihin masu siyan kayan naka, wanda ake cewa kwastomomi kenan, da kuma waɗanda kai kake samo kaya daga gurinsu, da kuma ainihin jami'o'in gwamnati, ma'ana hukumomi da suke da alaƙa da kula da sana'o'i, da kuma ma'aikatanka. To yawanci waɗannan su ne suke kewaye da sana'a. To inganta alaƙa da waɗannan mutanen yana taimakawa sana'a sosai wurin ganin ta samu ci gaba da kuma samun ɗorewa a ainihin tattalin arzikin ita wannan sana'ar. To wannan shine a taƙaice waɗanda ya kamata a ce an kula da hulɗa da su kuma an gyara hulɗa da su yayin da ake gudanar da kasuwanci.
To a saɓanin kamar yadda za ka ga wani lokaci a ce sai an shiga jami'a ko an shiga makaranta an samu wani horo na musamman. Akwai gogaggun 'yan kasuwa da za ka ga cewa wasu 'yan gado ne da iyayensu suka taso, wasu kuma na haɗa jari ne. Ƙila ma'aikaci ne kawai, ina so ni ma in faɗa kasuwanci. Ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta shine ƙila mutum tunaninsa daban, ta yiwu ma soja ne, ya gama harkar sojansa kuma yake so ya zama ɗan kasuwa. Ta ina za a fara? Ta yaya ake gina ita wannan alaƙar? Me da me mutum ya kamata ya tanada? Me ya kamata ya sani?
To yadda ka tsaro su kusan daban-daban ne, da wanda yake ya girma a cikin sana'a. So shi wannan kaga already yana da wannan foundation ɗin. Akwai wani irin tubali da aka riga aka ɗora sana'ar, watakila ta kaka da kakanni ce, zai ci gaba a kai. To kaga wannan gina alaƙa zai zo masa da sauƙi akan wanda shi kuma sabo ne, kamar misalin da kai yanzu zai shiga kasuwa. To shi wannan sabon shine zai iya zuwa da ƙalubale kala-kala. Na farko sai ya zamana cewa yana da kyakkyawar alaƙa da ainihin hukumomin gwamnati, kasuwarsa ta tsaya. In kasuwarka ta tsaya, abu na gaba kuma sai inganci. In kana da aiki ko kuma kana da products ɗinka suna da inganci, to za ka samu mutane za su ringa zuwa. Sannan sai ka nemo inda kake kaiwa, inda kake zuwa kana siyowa. Su ma in ka kyautata alaƙa da su, daga nan kasuwarka za ta ɗore. Don haka shi wanda yake shiga sabo ya fi fuskantar ƙalubale gurin gina wannan alaƙar akan wanda shi dama a cikin kasuwar ya taso. Tun kaka da kakanni sun riga sun gina wasu alaƙoƙi da suke cikin abin nan. Kuma wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya lura lokacin da yake son fara sana'a. Ya ga shi wane ɓangare ya fi ƙwari a ciki. Idan ya san cewa suna da wata sana'a da an san su a kai, an san 'yan gidansu a kai. Daga lokacin da ya zo ya ce shi ma yana wannan sana'ar, to akwai waɗanda dama za su yi imani da cewa abin da zai yi mai kyau ne. Tunda tun farko sun san cewa wannan gadon gidansu ne. Akan wanda zai zo sabo. Shi wanda zai zo sabo alaƙarsa sai gina wannan alaƙar sai ya fi masa wahala akan sauran mutane.
Na'am. Ina ganin abun nan yana da faɗi. Saboda da kake wannan magana sai nake tunanin wasu abubuwa kamar guda biyu zuwa uku. Farko, an ce competition is okay a kasuwanci. Kana harka atamfa, ina harkar atamfa, ko kana shigo da mai na girki, ina shigo da mai na girki, ko makamantan irin waɗannan abubuwan. Kuma muna so mu gina alaƙa tsakaninmu. Wani lokaci ƙila don mu kare ita kanta sana'ar, ko in aka samu bambanci farashi bai tsaya ba, ni da kai babu wannan abu, babu fahimtar juna, ta yiwu wani ya karya wani ko wani abu makamancin wannan. Ɗaya kenan. Ina ganin kamar akwai alaƙa tsakanin masu competing da juna.
Eh, masu
Ya za a yi balancing wannan? Bari mu fara da wannan kafin mu je mataki na karin haɗe tambayoyin da Eh, ga alaƙa ga competition a ciki.
Balancing ɗin competition?
Sometimes ka san akwai wani ɗan rivalry wanda idan mutum bai da gogewar alaƙa za ka ga ta shigo tana nema ta kawo tasgaro ga kasuwanci.
Dole ne sai an samu gasa mai kyau a tsakanin 'yan kasuwa. Saboda idan aka samu gasar da ba ta da kyau, to kowa zai cutu. Su 'yan kasuwan za su cutu, ma'ana kasuwancinsu zai cutu, sannan su kuma waɗanda suke zuwa siya su ma za su cutu.
Abin da ba a so a kasuwa shine a samu mutum ɗaya shi yake siyar da abu shi shi kaɗai. Kaga zai iya ɗora farashi duk yadda yake so.
Monopoly kenan.
Yawwa, monopoly. To idan aka samu monopoly, za ka samu cewa yana siyar da kayan fiye da kima ko kuma ribar ta fi yawa akan yanda sai ya ringa cutan masu siya. Amma ana son a samu wannan competition ɗin. Wannan competition ɗin yana taimakawa gurin inganta kasuwar. Saboda in dai ka san cewa akwai mai yin irin naka, to sai ka nemo hanyar da za ka yi naka ya fi nashi kyau, ko naka ya fi nashi araha, ko naka ya fi nashi sauƙin samu. Kaga wannan sabon fasahohi da suke shigowa, in ka sa kasuwarka ta ya zamana kana da page a wannan shafukan sada zumuntan, kai za a fi saurin zuwa gurinka. Ma'ana mutumin da yake gida zai iya placing order ya zo ya same ka. To sai ka ga alaƙar ka sai ta fi ci gaba akan wanda shi fa sai ka tashi duk inda kake ka je inda yake. To dole sai 'yan kasuwa suna kula da wayannan abubuwan lokacin da suke gina kasuwanci.
Bari mu kalli kwastomomi su kuma. Ta yiwu ya danganta da irin abin da kake saida.
Eh, ƙwarai.
Ta yiwu irin kayayyakin sarauta ne irin na su ɗaya daga cikin cameraman ɗinmu a nan kamar Hadi, wanda yana kallon sa a yanzu. Ta yiwu kai mai sayar da turarruka ne. Ta yiwu kayan mata ne wanda in suka shigo, cinikin da za a yi da namiji a minti 10, sai a je ma a yi a ɗan yi hutu irin wanda muke na takaitaccen lokaci, a dawo a sake ɗora. Mace ita ba wani abu ba ne a wurinta a wani ana ciniki. Ban sani ba me ya kamata mutum ya samu na wato fahimtar ɗabi'un mutane daban-daban, ta yaya wannan zai taimake shi a wannan magana da muke?
To akwai ilimin sanin halayyar ɗan adam da ya kamata a ce 'yan kasuwanninmu suna da ido akan wannan, saboda ya kamata ka fahimci cewa mutane daban-daban ne. Akwai mai gaggawa, akwai mai haƙuri, akwai wanda yana zuwa in ya tambaye ka nawa ne kaza ka ɗauka ka bashi, ba zai ma nemi ragi ba. Kamar yadda kai misali, akwai wanda za a iya wuni ana ciniki da shi akan wani abu. To ɗan kasuwa in ya fahimci kwastomominsa, wannan zai sa ya samu sauƙi gurin tafiyar da su, kuma sai ka kasuwancinsa ya fi ci gaba. In ya san cewa wannan mutumin yana zuwa za a yi mai abu nan da nan a ɗauka a bashi, to ya san cewa wannan mutumin ba ɓata lokaci in ya zo. Wanda kuma ya san ɓata lokacin za a yi, to zai samu haƙurin jure wannan cinikin da za a yi tsakaninsa da shi. To duk yana cikin abubuwan da ya kamata 'yan kasuwa su kula da shi domin ƙara ƙarfafa alaƙarsa da kwastomomin.
Hausawa suka ce hangen dala ba shiga birni ba. Wala Allah ba kasuwanci kai tsaye zaka shiga ba, kana buƙatar wata gogewa ta musamman. Ɗaya daga cikin batutuwan da muke tattaunawa akan abin da ya shafi yadda zaka gina kyakkyawar alaƙa tsakanin kai da 'yan abokanka 'yan kasuwa da kuma kwastomomi. Idan kuma muka dawo, idan kana fita waje ko kuma tsallakawa zuwa wasu ƙasashe ko kuma wasu yankuna domin saro kayayyaki, shi ma za mu kalli abubuwan da ya kamata a ce ka tanada. A dakace mu. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a zangon dabarun sana'o'i na wannan safiya a cikin shirin Gari Ya Waye. Muna tare da Malam Adam Abbas daga Jami'ar Tarayya ta Kashere, kuma muna kallon muhimmancin kyakkyawar alaƙa a kasuwanci. Mun kalli wasu rukunoni guda biyu. Na farko kamar alaƙa tsakanin shi ɗan kasuwa da abokin shi ɗan kasuwa, mun kuma kalli tsakanin shi ɗan kasuwa da kwastoma. Na ambaci wani abu, kasuwancin akwai za ka ga wani a cikin gida kawai yake yi, akwai kuma wanda yake tsallakawa international, akwai wanda yake kuma a cikin gidan zai je wani yanki, misali Bahaushe tafi ƙasashen Inyamurai ko kuma su zo nan ko ƙasashen Yarbawa. Za ka ga akwai bambanci na fahimta na al'adu da sauransu. Ta yaya ake iya blending wannan ya zama kaga wasu sun zama wasu saboda alakar ka da irin wannan magana da muke, za ka ga wani ɗan China ya taso ya zo Kano saboda mutum, ko kuma wani a Berebe ko kuma Ibo ya taso ya zo Kano saboda mutum. Ban sani ba mutum zai gina wa'annan qualities ɗin.
Amana.
Amana.
Wato amana ita ce ginshiƙin da take sa duk wasu kasuwanci su tafi yadda ya kamata. Mutumin da yake da amana, wanda yake ƙasar waje ma ko China ko wani ina ne inda ka kai misali da shi, zai iya tura mashi kuɗi ba tare da ya gan shi ba, kuma sannan ya yi odar duk kayan da yake siyarwa, shi ma kuma ya tura masa. Abin da ya ɗauka a hoto ya ce masa shi yake da shi, idan ya turo masa ya zama na shi ɗin ya samu. To wannan za ta gina alaƙa mai kyau tsakaninsa da irin wayannan mutanen da suke nesa da shi. Kuma ko wani garin mutum ya tashi ya tafi, ko misali ya je yankin kudu ko wani abin nan, ita kanta amanan nan ita take sa mutane su jawo ka jiki Domin a yi alaƙa mai kyau da kai. Don haka amana ita ce ginshiƙin ainihin ci gaban
To, wasu za su kalli, kasan akwai batun da sai mutum ya ringa ganin kamar ai this is normal, as in, kamar ai normal ne, amma bari mu kalli irin, bari mu fito da irin matsalolin da ka iya wato faruwa daga kasuwancin mutum idan ya rasa ita wannan kyakkyawar alaƙa ta kasuwanci. Ko za ka yi dan lissafo mana wasu daga cikin irin matsalolin da mutum zai iya fuskanta idan kila bai da kyakkyawar alaƙa ta kasuwanci?
To, in baka da kyakkyawar alaƙa, ba wanda zai zo kusa da kai. Duk wanda ya zo so yake yi ya ga an yi alaƙar da gobe ma za a sake yi. Dan ana yin abubuwa ne saboda gobe. Za ka kula da yadda za ka kyautata wa mutane don a gobe in sun tashi ko kuma sun nemi wani abu, kai za su fara tunowa. Sannan abu na gaba, akwai kyakkyawar alaƙa tana jawowa mutane su referral, ya ake cewa referral da?
Wato kamar su ba da shawara ko kuma ba da
Yawwa, sai ka ga wannan kun yi alaƙa da shi ta ƙaramin kuɗi, amma ya ji daɗinta. Sakamakon haka sai ya haɗa ka da wanda yawwa za ku yi kuma wata babbar alaƙa.
Sai ya turo ma wani,
To, rashin wannan amana zai sa ka rasa duk irin wa'yancan abubuwan da za ka iya samu sakamakon kyautata alaƙa da mutane irin wannan. Don haka amanan nan dai, in dai ba a gina ta a kasuwa ba, to an fara rusa kasuwa.
A shimfiɗa ka ta farko yana ganin ka ambaci abin da ya shafi gwamnati. Shin ina abin da ya shafi gwamnati ya shigo ga alaƙar ɗan kasuwa da abin da ban sani ba, akwai wani rawa da shi ko kuma wata alaƙa da ya kamata a ce ɗan kasuwa yana da ita? Ban sani ba, kila ko ta fuskar haraji, bari in ga.
Yawwa, da akwai fuskoki da dama. Yanzu misali, duk wanda yake son zai sai abu, zai so a ce ya je gurin wanda yake da rajista. To, in dai baka inganta rajistar ka ba da gwamnati, baka biya harajin ka ba, kai kanka kasuwarka tana rawa, yaushe kwastomomi za su zo? Ka fahimce ni? To, wato in dai ka tsaya ka kula da alaƙarka da hukumomin gwamnati, ka cika duk wasu ƙa'idoji da aka sanya, to insha Allahu wannan yana daga cikin abubuwan da zai ƙara ƙarfafa alaƙarka da kwastoma. Dan duka ita dai kasuwa aka ce ba yawan rumfuna ba, mutanen da za su siya, su ne kasuwa. To, duk kana gyara wayancan abubuwan ne saboda masu siya in su zo su samu nutsuwa da kai, su sai kayanka, kuma daga nan su gane mu'amalarka, daga nan kuma sai ga alaƙa ta yi.
Kar a ce wani an zo shagonsa yau baya nan, an rufe saboda ya saba doka kaza, dama is not certified kaza ko wani abu makamancin wannan.
Yawwa, to wannan duk sai ya jawo ma tangarɗa a kasuwancin.
Wannan batun da muke yi, mutane za su yi tunanin to ta yiwu ka san za a ce wani mai tsaurin hali ne ko kaza ko kaza. Akwai kuma abin da za a ce in ka samu gogewa ko ka samu wani ilimi na musamman, za ka ga an canza tunanin mutum kamar ba shi ba. Akwai wani horo na musamman da a ce ake iya bada wa mutane ko 'yan kasuwa, wanda kila idan mutum ya samu wannan horon, ta yiwu ko a jami'a ko a wasu makarantu, wanda zai samu gogewa irin wannan fannin?
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai course mai zaman kanshi da ake yi na business administration, ma'ana gudanar da tsare-tsaren kasuwanci. Sannan kuma akwai wasu 'yan ƙananu ƙananu masu gajeren zango courses ɗin da ake yi a jami'a. To, duk ɗan kasuwan da ya samu dama, yana da kyau ya je wa'annan courses ɗin domin ya ƙara faɗaɗa iliminsa a gurin yadda zai gina alaƙarsa da sauran al'umma da yake tare da su da suka kewaye wannan sana'ar tasa.
Yanzu muna digital world, ba akwai 'yan kasuwan da ba shaguna ne da su ba, ba alaƙa suke yi da mutane kai tsaye ba, alaƙa ce ta yanar gizo, mai mu'amala da kai. Ta ya za ka fahimci idan ni kwastoma ne, shi wannan yana da kyakkyawar alaƙa? Sannan kuma ni a matsayina na ɗan kasuwa, ta ya zan gina kyakkyawar alaƙa in portraying kaina, in nuna wa duniya cewa eh, kana mu'amala ne da ɗan kasuwan da yake da kyakkyawar alaƙa? Ka san tana da ɗan bambanci da physical contact da ake da shi.
Yana da bambanci. Idan alaƙar kasuwancin ka kai kana yin sa ne online, to da akwai ƙa'idojin online ɗin. Akwai wanda idan ya ga misali a shafinka hotonka ne a jiki, kaga na farko, sannan kuma ya ga ka cika duk wasu ƙa'idoji da ake buƙata a abin nan, ga kuma alamun watakila ka ma yi wasu kasuwancin, ka ɗaɗɗaura hotuna, to sai ya samu natsuwar yin kasuwa da kai. Ko daga ina yake, zai iya yin mu'amala mai kyau da kai saboda yana ganin cewa wannan ya fito aikin ne. Saɓanin ana samun bara gurbi idan aka zo harkar intanet da zaka ga mutane suna ainihin cutar wasu ta abin nan. To, don haka, don gujewa wannan, mutane za su so su ga mutumin da ya cika duk ƙa'idoji, sannan sai ya abin nan ɗin kasuwarsa.
An ce wajen gyaran gida sau da yawa akan ɗan rasa ido. To, garin Kyautata alaƙa, me ya kamata mutum ya kiyaye? Kar ka zo garin nuna ya ce ai kai kaza ne, kai mai kirki ne, wajen ƙila ko saurin yarda. Ban sani ba ko akwai wasu matakai da ya kamata a ce duk da kana da kyakkyawan alaƙa, but then akwai wasu precautionary measures da ya kamata a ce ɗan kasuwa yake ɗauka, wala Allah su zama kamar shawarar da za ka rufe muna tattauna da mu da ita.
To, ai yana da kyau 'yan kasuwa su san cewa kasuwancin su zai ɗore ne idan sun kiyaye jarinsu. So don haka idan ya zama na cewa sai an biya ka sannan za ka ba da kaya, to wannan zai sa ka zamana kana cikin tsaro kuma kana cikin aminci. Domin kamar yadda kai kake ake tsoron yin mu'amala da kai dan ko kai mai daga cikin waɗanda za su iya cuta ne, to shi ma haka wancan yake tsoron yin mu'amala, ko in ce kai ma haka kake tsoron yin mu'amala da shi, kar ka je shi ma mai cuta ne.
A nan ba bashi kenan a taƙaice ko kuma?
Yawwa, in dai ba wai an yi ɗaya biyu da yawa ba.
Aka ce kasuwancin zamani kamar in babu bashi wani lokaci baya tafiya. Ina ganin kamar manyan dealers ko kuma kila ta
Ai sai an gina alaƙa mai kyau sannan maganar bashi take zuwa.
Sai an kai wani certain stage.
Yawwa, sai an kai wani mataki, saboda idan yanzu aka ce daga farawa ka fara da bashi, to ya kenan?
To, lokacin da ya riga ya riske mu, ina ganin wannan shawara ce mai matuƙar fa'ida. Mun gode ƙwarai da gaske da lokacin ka.
To, assalamu alaikum, na gode sosai.
Masu kallo, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan tattauna da muka yi tare da bakonmu na wannan lokaci, Adam Abbas Hamid daga Jami'ar Tarayya ta Kashere jihar Gombe, kuma mun magana akan kyakkyawar alaƙa ne a kasuwanci. Ina ganin wani abu ne mai matuƙar fa'ida wajen bunƙasa kasuwancinmu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Ita dai sana'a tana da muhimmanci a koye ta, kuma kyakkyawar alaƙa ita za ta baka dama ka iya mu'amalantar kasuwancinka, kuma ka ma samu customers ɗin da ma ba naka ba ne ba su dawo naka.
Ƙwarai da gaske. Ai in baka da kyakkyawan alaƙa, naka ma guduwa za su yi su baka. Ai kowa yanda ka san yanda Bature ya ce "Customer is always right", da gaske ne. Ni da duk wani a wasu lokutan ina cewa ni a littafi na babu "Customer is always right, I will beat you blue and black if you do me anyhow." Amma kuma yana da amfani ka zama kana da wannan relation din da customers ɗinka mai kyau, sai ka kana attracting mutane naka ma kana riƙe su yanda ya kamata.
A Maryam, customers ya kamata ma misali kawai ka zauna ka ɗan yi tunani, layukan da kake amfani da su na waya, zai wahala a sati baka ga sun maka text guda uku ko guda huɗu ba.
Kwarai da gaske, saboda ai a dinga jin ya lafiya ka.
A jiya lafiya, ko kuma a ga wani abu saka text kaza ga kaza, kawai akalla dai a ga wani moves ɗinka.
Ko dai ka dai a ci maka kuɗi dai. Talking about money, masu kallo, lokaci ne da za mu tsallaka Kuɗi Ke Magana. Naomi David ta kan ce shin kuɗin suna magana? Sai mun je mun gani.
To, barkamu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana, inda muka saba shigowa da masana don mu tattauna da su akan hanyoyi da ya kamata mu sarrafa kuɗinmu da sauransu. Yau mun samu nasarar tattaunawa da Dr. Aminu Idris Harbau akan bashi da kuma hanyoyi da ya kamata mu managing ko mu kula da basussuka. Malam Dakta, barkanka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Amu alaikum salam, ya hanya?
Alhamdulillah wallahi.
So ba yau muna so mu duba bashi karan kanshi, sannan kuma hanyoyi da ya kamata mu kula da basussukan mu. Dakta, gare ka.
To,
Da farko kafin mu shiga ciki ya kamata mu sako, ni dai ya kamata in san menene bashin ma.
So bashi ba wani abu ne ba illa wani nauyi ne wanda ka amfana saboda kuɗin wani ko kayansa ko wani aiki da ya ma wanda kake nema lalle lalle ka biya shi haƙƙinsa. A taƙaice wani shine bashi kawai. Kuma abun ya faru ba yanzu ba ne ba, kila ya faru ne a wani lokaci na baya ko ɗazu ko jiya ko bara da sauransu dai. Wannan abun idan ya faru to su shi wannan abun shine bashi.
To kafin mu shiga ciki, kamar idan mutum ya je karɓan, ya kai matsayin inda zai karɓi bashi, kamar akwai abubuwa da ya kamata a ce mutum ya yi la'akari da su, kamar daga shi mai karɓan bashi da kuma shi wanda ya kamata ya bayar. Su mene waɗannan kamar ka'idoji da ya kamata mutum ya yi la'akari da su?
Eh, shi mai karɓar bashi ya kamata ya lura da abubuwa guda biyu. Inda za ka karɓi bashi, abubuwa guda biyu su za ka lura da shi. Abu na farko shine, shin in na karɓi wannan bashin zan iya biya? Ina da halin da zan biya akan lokaci? Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, in za ka karɓi bashi to ka tabbatar za ka karɓe shi ne domin gina arziki, ba kawai biyan wata buƙata wadda ba za ta jawo arziki haɓaka ba.
Ba za ta jawo arziki ba, haka.
Ita shine wannan, su ne manyan dalilai. Sauran dalilai kuma za su iya biyowa baya, saboda yawancin masu kuɗi suna karɓar bashi ne domin haɓaka arzikinsu. Mu kuma talaka kila za mu biya ne, za mu karɓa ne domin mu ci, amma sai mu duba to mu za mu iya biya shine.
So ko da ba mu duba kamar ko da ba bankuna ba da suke ba da basussuka ba, kamar akwai irin mutane da suna zaman kansu, zaka ga suna ba da bashi kamar zuwa wannan lokaci ka kawo da riba kaza. Su waɗannan mutanen kuma fa su da suke bayarwa, tunda kayan maganan abin da zaka saya da shi kai mai karɓa kenan, ya kamata ya jawo maka kuɗi. To shi wanda yake bayarwa, me ya kamata ya yi la'akari da?
Shi wanda zai ba da bashi, shi ma kusan da banki da ƙaramin bashi da babban bashi abu ɗaya ake kalla wajen ba da bashi. Shi idan na bayar za su dawo? So sai kalle ka kai da zan baka bashi, kana buƙatar baka 100,000, to kana da abin da kila idan dalili ta yi zan iya sayarwa an karɓi 100,000 ta. Banki shi ma haka yake dubawa, me dangantakar, me amanar, me tarihin ka, duk irin waɗannan wasu abu. Amma babban abin da ake duba shi, idan aka ba da bashin zai dawo?
Na'am.
To duk wani abin da zai sa an ba da bashi ya dawo, wannan abin lura ne wajen ba da bashi.
Na'am.
So kaga ɗayan ɓangaren shine kuma idan ka tabbatar daga iya lissafin ka in ka ba da bashi ba zai dawo ba, to bai kamata ka ba da shi ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ka ba da kyauta ko sadaka ko wani abu da haka.
Gaskiya ne. To kamar akwai wani yanayi da zaka ga mutum ya tsinci kanshi a cikin wani lokaci, kamar shi daga ɓangaren shi mai karɓa, mutum zai iya karɓan bashi ya je ko sayin wasu abubuwa da ba su dace ba da shi, da kamar abubuwa da ba za su kawo kuɗi ba kamar yadda ka faɗa. A kamar akwai irin matsaloli da mutum zai iya sa kanshi a ciki, ko yanayin yadda zai yi da sarrafa kuɗin nan da har zai kai ya sa ya je ya ciyo wani bashin ya zo ya biya, har ya ta sa kanshi a bashi.
Ai duk mutumin da ke cin bashi ya biya bashi, to ba zai taɓa fita daga cikin matsalar bashi ba.
Na'am.
So saboda haka me ake yi shine in bashi ya taru ko kuma ka ga ya fara yin yawa, so tunaninka shine ka fara tunanin me za ka yi na tattalin arzikin ƙasa daga basirarka da shawarar mutane da shawarar mutane yadda za ka fara biyan bashi. Amma in dai biyan bashi da bashi ne, to ba zai taɓa fitar da kai daga cikin matsalar bashi ba.
Na'am. To kuma da kayan maganar tattalin arzikin ƙasa ko ma kai karan kanka, to kamar idan mutum ya karɓi bashi har ma ya kai matsayin inda zai karɓi bashi, su mene ya kamata mutum ya yi, su me ya kamata mai shi ya saka kuɗin nan a ciki don kar kuɗin ne ya kai inda sai ya sake ya ciyo wani bashi kafin ya sake biya?
Kamar yadda na faɗa, duk inda ka karɓi bashi abubuwa guda biyu ne.
Na'am.
To idan biyan buƙatar ka ce, to wannan biyar buƙatar tunda akwai liability, wato wanda kawai cinyewa za ka yi kawai, so babu yadda za ka yi, to za ka duba za ka iya biya. Amma in dai bashi ne, kamar yadda ake faɗa, in ba abu wanda ya shafi press, abu da ya shafi dole ba, to ka tabbatar ba abin da ake cewa consumer loan ba ne ba, wato wanda za ka karɓa kawai ka cinye. To ka tabbatar wani abu ne wanda za ka yi wanda zai haɓaka tattalin arzikinka a gaba da sauri, kuma yadda kuma zai shi wannan abun kuma zai iya fito da kuɗin da za ka biya bashi kuma a samu riba. To shine bashin da yafi kowane kyau, kuma duk masu kuɗi irin wannan bashin suke karɓa.
To yanzu kamar idan mutum ya tsinci kansa a cikin wani irin yanayi da har ya yi bashin, ya ci bashin, yana neman bashi, sake bin wani bashin, wani hanyoyi ya kamata ya bi don ya warware kansa daga cikin waɗannan matsaloli?
Akwai abubuwa da yawa da ya kamata ya lura shi. Abu na farko dai ya yarda cewa yana cikin matsala.
Gaskiya ne.
Da zaran ka yarda cewa eh, bashi ya yi min katutu.
Da idan baka ma san kana matsalan ba, ba yadda za ka warware kanka.
To da zaran ka yarda bashi ya yi min katutu, to daga nan zaka fara buɗe tunaninka. So me zan yi? So sai ka canza tunaninka daga karɓar kuɗi ya zuwa mai samar da kuɗi. Saboda duk mutumin da aikinsa shine ya karɓi ko ya ɗau kuɗi ko ya karɓi kuɗi, misali kamar ɗan albashi, kawai ɗan albashi karɓar kuɗi kawai ke ko ɗaukar kuɗi, so zai wahala in dai wannan abu ne ke, to ya canza tunaninsa zuwa me zan yi wanda zan samar da kuɗi. Samar da kuɗi daban, karɓar kuɗi daban. To yawanci yan albashi karɓar kuɗi suke kuma yana da kaf. So amma mai samar da kuɗi zai iya cewa to ni ina son in sama wa kaina 50,000 a cikin wata ɗaya, in kuma na samu to ya zan iya samar da 100,000, 200,000. Amma dan albashi duk irin ƙoƙarin da zai yi domin yin wannan, to ka san ba zai yi. To sai ka ƙyale tunanin albashi, sai ka koma yin wani abu da shine zai baka kuɗi marasa kaf, wato wanda baya da iyaka, wanda ƙoƙarin ka shi zai tantance nawa zaka samu. To in dai ka ɗau wannan shikenan, daga nan kuma sai ka rungumi tsarin budget, abin da ake cewa kasafin kuɗi. So babban abin da ya sa mutane suke shiga cikin matsala shine wannan kalmar da take cewa ai a rubuta kasafin kuɗi, ai kaza kaza, suna ganin kamar turanci ne ko No, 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 no.
Kamar turanci ne.
Shi ne za sa ka zauna lafiya, ka san cewa nawa ne in percentage, kuma percentage ɗin cefanenka, percentage in charity wato kyauta, percentage in kuɗin makarantar yaranka, percentage in savings, duka in percentage Shine zai baka. So idan ka kula kuɗaɗen da kake ba iyayenka, misali duk wata ina ba su 50,000, sai ka fasa wannan 50,000 din ba ta ishe su. So kaga percentage ɗin ne kawai zaka ƙara.
Gaskiya ne, dakta. Za a iya cewa kenan rashin shigan bashi, mutum ya bi har inda zai je karɓi bashi ya biya wani bashi, za a iya cewa yana da nasaba da rashin iya sarrafa kuɗin kenan a taƙaice.
Shine ma
To dakta, ba mu da lokaci, da fatan idan mun sake kiranka kuma za mu kasance tare da kai mu ɗaura inda muka tsaya. To muna godiya sosai.
Masha Allah.
To masu kallon mu, yanzu idan kun shirya, kar ku je ko ina, ku kasance tare da mu, za mu je zangon fashin baki tare da dakta mu ɗaura. To barkanmu da shigowa dandalin fashin baki a shirin Kuɗi Ke Magana, inda har yanzu muna tare da dakta don mu ci gaba da tattaunawa akan hanyoyin shiga da fita daga bashi. Dakta, bismillah.
Na'am, to assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka yi bayani cewa dole dan adam da ka gani akwai dalilin da yasa bashi masa katutu da kuma dalilin da yake sa in ya tashi fita ta ina zai fita. So abubuwan duka zaka suna kama da juna. Amma za mu kasa su kamar gida huɗu. Da farko za mu ɗau hali, wato kai kanka tunaninka. Tunanin mutum yana fitar da shi daga bashi kuma yana shigar da shi daga bashi. Idan tunaninka kullum shine ya za ka samar da kuɗi, ya za ka samar da kuɗi, ya za ka samar da kuɗi, ba zai taɓa barinka cikin bashi ba. Amma idan kullum tunaninka shine kashe kuɗi, kashe kuɗi, kashe kuɗi, kashe kuɗi, a tabbas mutum zai dawo cikin bashi.
Na'am, tunaninka kenan ma tun daga farko.
Tunaninka, yeah, you have to change your mindset.
Mindset.
Because mindset is everything.
Haka ne.
Shi tunani shine komai. To da zaran tunanin na yadda kuɗi za su taru ne, ai ba za ka bari ka yi wasu abubuwa wanda ba daidai ba ne.
Wanda zai sa kuɗin su watse ko ma sun taru ba.
Su watse. Yawwa. Abu na biyu shine kuma discipline, wato muke cewa ɗabi'a. Me discipline? Wato ka ce za ka yi abu kuma ka yi sticking, ka dage sai ka yi wannan abu. So akwai mutane kala biyu. Akwai wanda shi ɗabi'arsa in ya ga abu to sai ya fara tunanin to ya zan in mallake shi. Akwai kuma wani ɗabi'arsa shine idan ya gani sai ce to ina son wannan abu, ina so. Zuciyarsa kawai take jagorantar shi, ina son kyamara kaza, ina son kaza, ina kaza, ina son wannan wayar. So kawai shi siyasa.
Especially abubuwa da ma ba jawo kuɗin za su yi ba kamar yadda ka faɗa.
To idan mutum ɗabi'arsa ko discipline ɗinsa shine idan duk abin da gani yana so, to zai fara tunanin ta ina zai mallake shi. Wato kaga in yana da kuɗi da yawa, su ce to sai na yi kaza, sai na yi kaza, sai na yi kaza kana mallake shi. Amma in ɗabi'ar ka da kaga abu kawai ka ce ai kawai in ka ji kuɗi a hannunka ko account kawai ka transfer ka karɓa, a to zaka ci gaba da zama cikin bashi. So abu na gaba shine mai rungumar kasafin kuɗi. Wannan kasafin kuɗi ne ba za mu daina bayani a kansa ba. So in dai duk abin da za ka yi za ka tsara, kuma muna faɗa wannan ka yi shi a rubuce kuma based on percentage, ka san nawa kake buƙata a cefanen gidanka. To tun da ka san nawa, idan ka ga wannan abin da kake warewa na cefanen gidanka, ka ɗauka ₦100 ne kuɗinka, sai ka ce to ₦40 shine kuɗin cefanen gidana, ₦10 savings.
Ka san nawa yake shigowa kuma.
So sai ka ga ₦40 ɗin nan ba ta cika. So kaga abin da kawai zaka koma, sai ka koma samun ₦150 ko 200, ka ga kirkiro hanyar da zaka samu 200, sai kuɗin cefanen ka sai koma ₦80.
Ka kirkiro hanya dai da kuɗi zai sake shigo sama da yadda tunda demand ɗinka ya ɗan karu.
Fine. So kaga wannan kenan. Amma duk mutumin da bai rungumi kasafin kuɗi ba, shi tunaninsa kawai zai maimakon ya fara tunanin in percentage, sai ɗauko na wannan ya saka a can, ya ɗauko na wancan ya saka a can.
Dole sai an nemo bashi, ai ta nemo bashi a toshe.
Dole sai sai a nemo bashi. Abu na ƙarshe shine kuma samar da me? Samar da kuɗi Da ɗaukar kuɗi.
kuɗin ma.
Duk mutumin da halayyarsa shine yadda zai ƙirƙiro hanyoyin samar da kuɗaɗe, ba zai zauna cikin bashi ba. Domin za ga akwai yana zuwa can, can kuɗi na zuwa can, kuɗi na zuwa kan, to saboda me bashi za su taru?
Ba ma zai kai inda ma zai ce sai ya nemi bashi ba.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Amma duk mutumin da sana'arsa ɗaukar kuɗi, wato ni ɗan albashi ne, ina ɗaukar kuɗi ko yana bani kuɗi, to in dai baka za a yi, ai ba zai taɓa ishar ka ba.
Ba zai taɓa isar ka ba.
Amma in kai ne za ka je ka nemo da kanka, ai za ka iya nemo iya ƙarfinka ne. So saboda haka idan yan uwanmu ma'aikata da suke ɗaukar albashi, to in dai wannan albashin ne wanda za a baka, wani ne zai baka, ai ba zai taɓa isar ka ba. To ƙarshen ka sai ka ganka cikin bashi. To ka canza daga ɗaukar kuɗi zuwa me? Samar da kuɗi.
Samar da
Idan ce ɗaukar albashi, wato alert, ai wani ne zai baka, ai duk abin da wani zai baka ba zai ishe ka ba. Amma in kai ne zaka je ka nemo da kanka, to zaka nemo iya da zaka iya yi. Duk wanda ya ɗau waɗannan abubuwan, ɗabi'un nan guda huɗu, in Allah da zai fita daga cikin matsalar bashi, kuma za ga bashi ya masa ba zai masa katutu ba.
Na'am. To dokta, muna godiya sosai gaskiya.
Da fatan masu kallon mu da suke sauraron mu su ma, yadda ina da tab ɗina ina ta rubutu, da fatan su ma sun ɗau bairo da takardu sun rubuta waɗannan abubuwa da ka lissafo mana su. Muna godiya, dakta, sosai. Allah ya kai ka gida lafiya.
Na gode.
To masu kallon mu, da fatan kun ɗau takardun ku da baron ku kuma kun rubuta waɗannan ilimin da dakta ya lissafo mana yau a cikin shirin Kuɗi Ke Magana. Wanda da wannan zamu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗaura. Ku dakace mu.
Masu kallo, maraba. Kuɗi Ke Magana, kuɗin nan yana magana, kuma a lokuta da dama Kano muna ansar bashi. In mun karɓi bashi, ya muke yi wajen kula da wannan bashin? Kuma idan ma za ka ba da bashin, kai kanka ya za ka yi? Me kin taɓa ba da bashi?
Ina ba da basuka da yawa da yawa.
Kina karɓar bashi?
Karka tambaye ni ko ina karɓan bashi. Shi bashi hanji ne, amma kuma it depends.
Kina karɓar
Irin wannan bashin ba zai ka karɓi bashi, ka gane, a ce ka karɓa baka ma san yadda zaka yi ka sarrafa shi ko ka juya shi ba ma, bare har ka mayar da bashin ka samu riba.
Na baki labarin bashi mana.
Na ka bari zaka Zaka bani labarin bashin nan a bayan fage.
Mutane. Amma so nake na baki a zahiri.
A ka bari zaka bani a bayan
Masu kallo, bari mu matsa zuwa shirin nan namu na Faɗi Ra'ayinka don mu ji me ke tafi a cikin Faɗi Ra'ayinka.
Ɗaya daga cikin hanyoyin tattara kuɗaɗen shiga a kowace ƙasa a duniya domin aiwatar da manyan ayyuka a kowace ƙasa. Kwatsam a wannan karan sai muka ji dokar gyaran haraji a ƙasa ta Najeriya. Shin ta yaya zai shafi manyan masana'antu, ƙananu, matsagaita, kai har ma da 'yan kasuwa? Sai ku biyo mu mu ji yaya abin yake.
Gaskiya dai, duba da yanayin yadda abubuwa suke tafiya na tsadar rayuwa, kamata ya ce a yi duba ga yadda za a sauwaƙe wa mutane halin da suke ciki na rayuwa. Ba a ƙirƙiro haraji ba wanda ƙarshen harajin nan ba lallai ya amfani mutane ba. Shi sai dai ya shiga aljihun wasu manya wanda a ƙarshe za su yi da kuɗin kuma bai ƙaraso inda ya kamata a ce ya ƙaraso ba.
To gaskiya a yanda nake jin hira wani professor ya yi a gidan rediyo, yana bayani akan illolin da wa'annan VAT ɗin za su yi a arewa, a arewacin Najeriya, saboda yawanci headquarter karɓan haraji tana Lagos, sai sun fi mu benefiting da shi wannan VAT ɗin. Amma arewa ita kuma zai kawo mata illa, saboda na je yana bayani akan Lagos da Kano sun fi ko'ina yawan jama'a. To a cikin wannan bayani nashi da nake ji, yana maganar idan aka cire ma Lagos wani kaso na haraji saboda headquarter tana can, sannan za a zo a cire haraji, za a cire mata wani kaso na yawan jama'a da take da shi. Kaga gabaki ɗaya al'amari ya koma kudu ke. Mu arewa ba wani bayani ke.
Zai nake ganin in aka yi wannan ƙarin harajin, babban abin da zai fara bada matsala, kasuwanci zai ƙara durƙushewa. Sakamakon a da ɗin ma da ake cikin halin yanzu da ake samun ƙare-ƙaren clearing, yau tun ana biyan clearing abin bai wuce miliyan da a waccan gwamnatin clearing baya gaza miliyan 2, miliyan 2 da wani abu. Yanzu gashi an ce clearing ya shigo da kaya sai ya kai wajen miliyan 19, miliyan kaza. To duka wannan ƙarin da ake samu na harajin bai shafi fa mai babban ƙarfi ba shi yake shafa ba. Wanda zai zo ya sai abu guda ɗaya zai amfani da shi na sawa a sansa komai yake ƙarewa. Kuma an waye garin yanzu mutane kayan ma da ake siyarwa ake ganin cewa in aka siye su da zummar mutum zai je ya siye shi, a da yana siya da kuɗi ƙarami. To yanzu abin da yake siya kuɗi ƙaramin shine ya ninka so uku ko so huɗu ma yanzu.
To ni sana'ata dai harkar yadi a cikin kanti.
Gwamnatin Najeriya za ta yi gyara ga wannan haraji. To shin ya kake kallon abin, kuma zai amfani ku?
Mu dai a matsayin mu dai na ƙananan 'yan kasuwa, kullum abin ta'azzara yake. Aka ce an ƙara haraji, to kullum mu da muke zuwa muke ɗan sai da kaya, mu sai da dila 300,000, yau mun ƙara koma an ce an maida ta 500,000. Gobe mun ƙara koma an ce an maida ta 600,000. Abun kanmu yake dawowa, da kan kuma al'umma da kan talakawa kuma.
A zahiri ka san a yanzu yadda yake, a yadda kudirin dokar ya shiga, ka san ba ɓangare ɗaya ba ne. An shigar da bills ne kamar guda huɗu.
Waɗanda yake daga cikinsu hakika akwai waɗanda idan ka duba su taimako ne ga ƙasa kuma taimako ne ga 'yan kasuwa daga cikin ɓangarorin ƙudurin dokunan da aka yi a ƙasar gaba ɗaya. Amma kuma kamar yadda duk wani abu da ka sani, za ka ga cewa da akwai ingancinsa ko kuma kyansa, da akwai kuma rashin kyansa. Dokokin tsarin canjin tsarin haraji ta ƙasa, a gaskiya fi sabilillahi ma da yawa daga cikinsu akwai waɗanda yake lokaci ya yi da ya kamata a sami gyare-gyare a cikinsu. To amma kuma dole ne a garin yin gyare-gyaren sai an bi a hankali. Kada abin da Bahaushe ke faɗa, a garin gyaran gira a rasa ido gaba ɗaya. Akwai ƙuduri daga cikin abubuwan idan ka duba da akwai abu kamar guda biyar zuwa shida waɗanda yake hakikanin gaskiya idan dai ba an bi su a hankali ba zai yi illa ne ga tattalin arzikin ƙasa da kuma musamman masana'antu. Na farko akwai ƙuduri misali na harkar VAT ɗin nan, value added tax. Abu ne da daɗe tun lokacin Buhari, tun lokacin Babangida 1993 aka fara shi. An kuma sami ci gaba a kansa sosai, kuma gwamnatin ƙasa tana samun hakikar kuɗi na shiga mai matuƙar yawa daga ɓangarensa. Amma a yanzu a wannan ƙudurin da ake ciki akwai matsaloli guda biyu tattare da shi wanda ke idan ba an bi a hankali ba za su jawo matsala. Matsala ta farko shine cewar ƙudurin da ake shirin cewa za a riƙa ƙara shi wanda yake za a yi in abin ya tafi daidai tun ma daga January. A yanzu ana cazar kashi 7.5% na duk abin da aka yi kan zamanto VAT, harajin VAT. Ana buƙatar a mai da shi 10, daga nan kuma ana ce ana ƙara shi har zuwa 2030. A yanzu a halin da muke ciki a yanzu a ƙasar nan ba lokaci ne na da za ka ce za ka zo ka ƙara duk wani haraji da kake da shi ba. Domin ko a cikin wannan tsukin muka sami matsala ta ƙarin kuɗin man fetur daga naira 160 da wani abu ya kora naira 1,000. A cikin wannan tsukin na ɗan ƙaramin lokaci aka sami faɗuwar darajar naira.
To ai sai dai a dakatar da su. Ai maganar ragewa babu yanda za a yi ma'aikaci yanzu, kamar yanzu a misali akwai iya 'yan mata, ka zo ka gani da idonka, iya mata da mata wanda sun gama firamare, sun gama secondary school, wa'ansu sula FCE, wa'ansu sula legal, amma sula zuwa nan su yi aiki. So wa'ansu kuma a'a zawarawa ne. Aƙalla yanzu muna da kamar mutum 58. Wannan iya mata ne. Kuma matan nan dukan da ka gansu nan wanda suke a wajen, ba wanda baka san uwarsa ba, ba wanda baka san ubansa ba, ba wanda baka san a nan, duk mutanen nan unguwar ne gaba ɗaya. Kamar mu ma nan dukkan mutanen Nasarawa Local Government ne gaba ɗaya. Daga mutanen 'Yan Kaba sai mutanen Kawaji sai mutanen Sauna sai mutanen Tudun Murtala sai mutanen Dawakin Dakata sai mutanen Zango. Kaga in ka ce yau ka rage wata, ya za ta biya kuɗin mashin ɗin da za ta taho daga can zuwa nan wajen? To ai kaga kwanda ka rage wata ma gwanda ka ce yau ka dakatar da su.
Ka san duk inda aka ce gwamnati za ta zo da wani gyara da ake kira kamar reform ko kuma wasu abubuwa da za su kawo canji ko sauyi ga al'amuran gudanarwa na gwamnati da kuma ci gaban ƙasa, ba a taɓa rasa waɗannan abubuwan da ƙalubale. Kamar yadda muka ɗan bibiya dai, har yanzu dokar ita dokoki ne guda huɗu aka gabatar da su, ma'ana ana kiransu a matsayin bills suke yanzu, ba su zama doka ba tukuna. Akwai doka da take wadda ake kira ta Administration Bill, Nigerian Tax Administration Bill, wadda in an maida ta ta koma ta zama Tax Administration Act kenan. Akwai kuma Nigerian Revenue Service Establishment Act, a bill ne yanzu, ita ma za ta zama act ɗin kenan. Sannan akwai Nigeria Tax Bill, akwai kuma Joint Revenue Board Establishment Bill. Ita ma so kaga abubuwa ne guda huɗu a dunkule aka tura su gaban majalisar tarayya don su yi nazari, su bibiya idan sun mai da ita doka, sannan kuma al'ummar ƙasa ta ga inda za ta amfana da su.
To shi in ka ɗauki kalma ta haraji, wani kuɗi ne da ita gwamnati take karɓarsa a hannun mutane kuma take ɗora sa a kan Kayayyaki da aikace-aikace da ake gudanar da su. Kawai nan abin da ya kamata mu ƙarin haske a kansa, mu sani kuɗaɗen harajin nan ba kowa ne yake biya ba, sai wanda yake samun kuɗi ko ma'aikaci ko ɗan kasuwa, kuma aƙalla ya zamanto kuɗin da kake samu ya kai mafi ƙanƙantar albashi ko mafi ƙanƙantar abin da ake cewa minimum wage. Amma a taƙaice, kamar yadda na faɗa, shi haraji wani kuɗi ne da gwamnati take ɗora shi a kan kuɗaɗen da mutane suke samu, a kan kayayyaki da ake siya, a kan aikace-aikace da ake gudanarwa, abin da ake cewa services. Na'am. To idan ka ɗauki waɗannan dokoki na gyaran haraji da yanzu suna gaban zauren majalisa, mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi, abin da muke faɗa mutane, akwai abubuwan da idan ka tsaya ka kalla a cikin dokar, abubuwa ne masu kyau. Yanzu kaga ɗaya daga cikin ban sha'awa a cikin ita dokar da ta tashi, kusan sai ta ɗauke haraji daga kan kayayyaki na wajabci, sai ta mai da shi kan kayayyaki na alatu, ƙwalan da maƙulashe, abin da Bature ke cewa luxury. Sai aka mai da kaso mafi tsoka kan wannan abun. Kaga ta nan sauƙi ne ga shi talaka, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, za ka ga dokar ta yi ƙoƙari wajen sauwaƙa wa 'yan kasuwa da kamfanonuwa da masana'antu hanyoyin biyan harajin. Ta wani wajen ma ta rage musu kuɗaɗen haraji a matakai daban-daban. Sannan in ka kalli dokar, za ka ga dokar ta yi ƙoƙari wajen zamanantar da harkar karɓar haraji. Wannan zai taimaka a toshe hanyoyi da gaɓoɓi da kuɗaɗen haraji suke zirarewa. Amma in ka kalli ita taƙaddamar ko babban abin damuwa a cikin ita wannan dokar, shine harajin kayayyaki.
To jama'a, ya fara, ya fara. Gyaran haraji ta kasance a tsakanin al'umma da ma masana kan tattalin arziki, lauyoyi, masu ƙananan masana'antu, kai har da ma ɗaiɗaikun al'umma. Da fatan gwamnati za ta kawo gyara kan abin da ya fi sauƙi a cikin al'umma. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
To madalla da majiya ra'ayin mutane, ra'ayoyi da dama sun shishigo akan wannan abu na dokar haraji. Kai Musa, ba zan so in ji menene ra'ayinka akan wannan lamari na dokar haraji. Kana dariya. Ya kamata ka gaya mu.
Ku gafarta mu. Dokar haraji doka ce wadda gwamnati ta tsara, dama akwai dokan. Kawai an dan zo an mata kwaskwarima ne da makamantansu. Amma dai abin da ya fi ciwon mutane tuwo a ƙwarya shine me zahirin gaskiyar maganar. Kin san mu damuwar mu guda ɗaya 'yan arewacin Najeriya, din da daman mu ake ganin za mu zama victim yayin da aka sauya wannan fasalin harajin, shine mun ba mu fahimci ma ina dokan ta sa kai ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai.
Ballantana har mu yadda cewa za a zalunce mu ko ba za a zalunce mu ba. Najeriya dai is one.
Ƙwarai da Duk ɗaya ne.
South da North duk ɗaya ne, ni a gurina da sauran mutane. Amma menene, yayin da aka ce ga kaza, to mu zauna mu karanta kundin dokan. An ce kundin dokan ya fi shafi 70.
To yanzu
Ba zai yi kawai a ɗauki sadara ɗaya a zo a gaya maka ba, a ce a yi kaza kaza kaza. Idan an yi kaza
Ai baka sani ba, abin da aka faɗa, abin da ka ji shi za ka yi aiki da shi. Magana ta domin Allah.
So me yasa ba za mu ringa bincike ba? Yana da kyau mu ringa bincike akan duk abin da aka kawo mana, sai a ce kaza zai cutar da kudu, kaza zai cutar da arewa. Kin gane kind of irin waɗannan abubuwan?
Ƙwarai da gaske.
Amma idan muka zauna aka ce ga kaza, sai mu bincike kazan nan haka ne. Idan haka ne, muna da wakilai wanda muke turawa majalisa, ko text message ko haɗuwa ko menene, hanyoyin da mutane kuke bi kuke zuwa wajen wakilan ku su ba ku abu, hanyoyin za ku bi ku gaya musu cewa kaza ba ku da bukatan kaza, kaza kuke da buƙata.
Ga hanyoyin sadarwa ma duka zai yiwu.
Amma to kamar me ake cewa, tuƙi ake yi, amma tukin ba a san so ake tukawa ba.
Ba a san inda za a je ba, ba kuma a san destination ba. Yana da kyau tabbas mu dinga sanin abin da muke so.
Sai a hankali.
Sannan kamar yadda ka faɗa, yana da kyau mu dinga bincike a duk abubuwan da muke kafin mu ɗau mataki. To masu kallo, ga mu mun zo ƙarshen zaman mu na Gari Ya Waye, wannan tebur namu mai albarka. Kada ku manta manhajar mu ta Arewa 24 on Demand tana nan, sannan za ku iya kallon shirye-shiryen mu akan manhajar YouTube. Duka duka da wannan ni da abokina Mustapha, abokina ne ko a zahiri abokina Mustapha, abokanan aiki na bayan fage, muke cewa a huta lafiya.